Na'am.
To yaya an ce mutum akwai bashi a kansa, ko ɗan aljanna ne, ba zai samu kwanciyar kabari ba. Ya wannan bashi ne zai
Duk bashin da yake kan mutum, Allah na hukunci a kai ne bisa wa'adin da aka saka. Saboda haka idan aka mutum ya karɓi bashi, sai ya ce ƙarshen wata zai biya, to sai ya mutu, to yanzu wannan bashin ba a cewa ya dawo kansa har sai lokacin da ya ɗauka zai biya ya cika. Wannan rarar lokaci da aka yi wa'adi, shi yana nan kamar free ne, ba abin da zai dame shi. Saboda haka abin da ake buƙata, sai a yi shiri kar wa'adi ya cika ba a biya mishi ba. Wannan shine. Allah ya samu dace.
Na'am, sai mai tambaya ta biyu ta ƙarshe kafin in ansa tambaya ta farko kuma a nan gurin. Shi ma zaɓa zan yi, sai a ɗaga hannu. To duk kowa dai ya abin nan, zaɓa zan, tunda mun yi can, ya kamata mu yi nan ƙuryar. Malam, bismillah. Kuma ka san me yasa na zaɓe ka? Yawwa, bismillah. Wa alaikum assalam.
Magana ne akan gaba.
Gaba.
Akwai abin da ke faruwa tsakanin matan yan uwa.
Na'am.
Da ana samun matsala tsakanin su. An yi ta ƙoƙarin sulhu, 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 ya gagara. Kuma an lura cewa akwai dai matsalar da dole wani abu ma sai an ɗan kawar da su a tsakanin junansu. To gaskiya malam, wannan abun ya sa ya tasiri wanda har yanzu ne kusan shekara da shekaru suna samun matsala na rashin magana wannan ya.
To abu na farko, shi sulhu a tsakanin mutanen da suka samu saɓani dole ne, dole ne, dole ne, Allah ya wajabta. So makwabta ne, waɗansu 'yan uwa ne a masallaci, a ma'aikata, duk lokacin da waɗansu musulmai suka samu saɓani ko sauran musulman, dole ne a yi sulhu, dole ne sulhu tsakaninsu. Wa in ta'ifatan min almu'minina iktatala fa aslihu bainahuma. Allah ce idan aka samu saɓani da rikici tsakanin wani ɓangare biyu na muminai musulmai, Allah ce to ku yi sulhu a tsakaninku. Sai ya ba da umarni, umarni irin na dole. Ba mu ja gabar ta yi tsayi ba ne saboda mu isa zuwa ga abin da muke buƙata a darasi. Shi wannan sulhu kusan shi ne jigo na fuskantar kowane ƙalubale da al'ummar musulmai za su iya fuskanta. Akwai hadisin al'imamu Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Wallazi nafsi biyadihi", na rantse da wadda raina ke hannunsa, wa kenan? Allah. Sai ce: "La tadkhuluna aljannata hatta tahabu", ba za ku taɓa shiga aljanna ba har la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Sai ce: "Wala tu'minu hatta tahabu", kuma ba za ku taɓa yin imani ba har sai soyayya da ƙauna ya shiga tsakaninku. Wato shi soyayya da ɗinke baraka, kamar ayyukan da za su biyo na alkhairi a kansu ake ɗora su. Shi yasa a wannan darasi namu muka ambaci cewa in ma ba a yi sulhun ba, ayyukan mutane akan dakatar da shi. To wannan sulhun shi ke ba da dama a ci gaba da ɗaukan aikin. To a wannan hadisi Annabi sai ya ce: "Na rantse da wadda raina yake hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani." Sai kuma ya ce ba za ku yi imani ba har sai kun ƙaunaci junanku. Sai ya ce: "Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum?" Bana nuna muku wata hanya da in kun bi za ku ƙaunaci junanku ba? Sai ce: "Afshu salama bainakum", ku yaɗa sallama da aminci tsakaninku. Ba wai ya taƙaita akan assalamu alaikum ba ne. Afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama da aminci. Sallama na baki shine assalamu alaikum, na aiki shine kowa ya kuɓuta daga sharrin wani. Annabi ya ce: "Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi." Musulmi da ake cewa ɗan uwanku shine wadda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. Muna zaune muna hira, sai wani musulmi ya zo, assalamu alaikum, wa alaikum salam, ya ba mu hannu, muka yi musafaha, muka gaisa. Bayan ya fi ya juya baya, muka fara zagin sa, mun amintar da shi?
Annabi ya ce to almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, har sai kowane musulmi ba zai iya cutuwa da harshenka da kuma hannunka ba. Mun fahimci maganan? To Annabi sai ya ce in kun yada sallama za ku samu soyayya, ma'ana in kun samar da aminci a tsakaninku za ku samu soyayya, in kun samu soyayya za ku samu imani, in kun samu imani za ku shiga aljanna. Abin da ya faru a yaƙin Badar, an ɗan samu saɓani tsakanin sahabbai. Wannan shine dalilin saukan ayoyin farko na Suratul Anfal. Malam, kana bina? Dalilin saukan ayoyin farko na Suratul Anfal, saɓani aka samu tsakanin sahabbai a yaƙin Badar. Ganin kafirai sun ninninka musulmai yawa, musulmai ba su wuce 300 da wani abu ba, kafirai sun kai mutum 1000. To Annabi sai ya sa wata gara ɓasa a yaƙin: man katala katilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. Annabi ya ce duk wanda ya kashe abokin gaba a wannan karon da kafirai suka kawo mana farmaki, yana da kaza, yana da kaza. Abdullahi bin Mas'ud ya ce mu matasa he muka tashi muka yi rubdugu ma abokan gaban Allah. To duk wanda ya zo dama, duk wanda ya kashe, to duk abin da wadda aka kashe yake da shi na wadda ya kashe shi ne. Dattawa sai su gafa dukkan ganimar za ta tafi hannunsu, hannun matasa. Sai suka ce a'a, ai mu muka yi katanga da ganuwa wannan yaƙin, kuka samu nasarar da kuka samu. To agun wannan su ce kaza, wannan su ce kaza, har sai aka faɗi kalmomin da ba su yi daɗi ba. Sai aka tashi aka ɗunguma aka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai saukar da farkon Suratul Anfal, yas'alunaka anil Anfal. Allah ya ce ga sahabbanka sun zo suna ma tambaya akan al Anfal. Al Anfal bi ma'ana al ganaim. Sun zo suna ma tambaya akan ganimomi, yaya za a raba, meye na wane, meye na wane. Allah sai ce qulil anfalu lillahi war rasul, ai al hukmu fiha lillahi war rasul. Allah ya ce hukuncin ganima, yaya za a raba, me za a ba ma wani, me za a ba ma wani, hukunci ne na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce to duk a rufe maganan ganima. Sai ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zana baitakum, ku dinke wannan barakar da take tsakaninku. Sai ya ce wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi da'a ma Allah da manzon Allah in ku mu'minai ne. Da'a wa Allah da manzon Allah, Allah sai ya kawo shi bayan ku ɗinke baraka da take tsakaninku. Wato a nuna maka cewa in har akwai barakar, to ba abin da zai iya tafiya. To wannan shine abu na farko, yin sulhu tsakanin musulmai dole ne. Abu na biyu, sulhun ne aka gagara yinsa bisa ka'ida da adalci, shi yasa ya kai wannan matakin. A musulunci in kuka yi sulhu tsakanin mutane biyu ba su yi ba, to dokar Allah duk wanda ya bauɗe, Allah ce ku haɗe mishi kai. Fa in bagat ihdahuma alal ukra, Allah ce fa katilul lati tabgi hatta tafiya ila amrillah. Wadda ya bijire ya ce ba zai yiwu ba, bai yadda ba, ba za a zauna lafiya ba, Allah ce to ku haɗu duka ku yaƙe shi, ma'ana duk ku haɗe mishi kai. Saboda haka in aka daidaita su ba su daidaita ba, aka yi nasiha ba su daidaita ba, duk abin da aka yi, to da a samu a cikin su akwai wacce ita ta bijire, to da mijinta da duk wanda yake cikin sulhu, to sai a haɗu kuma ita sai a yi kanta, za ta ladabtu. Haka ake yi. Amin, amin. To akramakallah, na yi dogon bayani.
Na lura, Allah ya saka da alheri. A dogon bayanin malam ya ƙara mana.